Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Duniyar Labarai daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yau Alhamis 12 ga watan uku shekara ta 2020. Da farko ga kanin su. 'Yan bindiga sun sace 'yan bautar ƙasa huɗu a jihar Katsina. 'Yan sanda sun kama wani ɗan sanda da yake sama wa masu garkuwa da mutane bindigogi da harsasai. Waɗannan da ma wasu su duk za ku je tare da ni Isa Randawa a cikin shirin na Duniyar Labarai, sai ku biyo mu. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sabon rundunar tsaro ta haɗin gwiwa tsakanin rundunar 'yan sandan jihar Adamawa da Fulani 'yan sa kai a jihar ta fara samun nasara. Ta damƙe mutane 71 da ake zargi da garkuwa da mutane, fashi da makami da kuma fyaɗe. A ciki kuwa har da wani jami'in ɗan sanda. A yayin amsa tambayoyi daga manema labarai, kwamishinan 'yan sandan jihar Audu Madaki ya ce daga cikin waɗanda ake zargi akwai wani ɗan sanda mai suna Abdulrazak Dahiru mai mukamin sajan. A halin yanzu kuwa ana tuhumar sa ne tare da wasu mutane huɗu da ake zargi da fyaɗe, kamar yadda jaridar Premium Times ta ruwaito. Kamar yadda ya ce, wanda ake zargin sun haɗa baki ne inda suka dinga sace mutane tare da garkuwa da su a jihar. A ranar 8 ga watan Maris na shekarar 2020, a yayin da ake tuhumar masu garkuwa da mutane, ɗaya daga cikinsu ya bayyana cewa suna haɗa baki ne da wani sajan Abdulrazak Dahiru. Madaki ya ƙara da cewa ɗan sandan da ake zargi yana samar musu da bindigogi da harsasai waɗanda suke taimaka musu wajen aiwatar da ta'addanci a jihar. A wani labarin kuma, wasu da ake tunanin masu garkuwa da mutane ne sun sace wasu 'yan bautar ƙasa guda huɗu a kan hanyar Katsina. Lamarin da ya faru da misalin ƙarfe 11:30 na dare a yayin da 'yan bautar ƙasar ke kan hanyar su ta zuwa jihar Zamfara. Kakakin rundunar 'yan sanda ya tabbatar da faruwar lamarin. Wasu masu yi ma ƙasa hidima guda huɗu da suke kan hanyar su ta zuwa jihar Zamfara domin gabatar da ayyukan da aka rarraba musu sun gamu da ibtila'i a hanya yayin da aka sace su akan hanyar Funtuwa da ke jihar Katsina. A yadda rahoto ya bayyana, waɗanda lamarin ya shafa maza guda uku, mace guda ɗaya da kuma wasu ɗalibai daga kwalejin Rufus Giwa sun ɗauki shatar mota daga Owo a jihar Ondo zuwa jihar ta Zamfara inda za su gabatar da bautar ƙasa. Sai dai a lokacin da direban motar tasu ya shiga ƙaramar hukumar Funtuwa da ke jihar Katsina, wasu mutane ɗauke da makamai sun rufe hanyar su inda kuma suka fara harbin motar su. Yayin da direban motar da wasu ɗalibai na cikin motar suka samu suka gudu, huɗu daga cikin ɗaliban sun shiga hannun masu garkuwa da mutane inda suka wuce da su wani wuri da har yanzu babu wanda ya san ina ne. Kuna sauraron shirin Duniyar Labarai ne daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Shirin zai ci gaba nan da ɗan lokaci kaɗan. To madalla. Majalisar Dattawa ta gabatar da ƙudurin da zai hana amfani da injin janareto a Najeriya. Majalisar dai a Larabar jiya ne ta yi zama na farko akan wannan ƙuduri, inda kuma idan har ta aminta da shi, hakan zai kawo ƙarshen amfani da injin janareto a faɗin Najeriya. Ƙudurin wanda Sanata Bima Muhammad Emagi, ɗan majalisa mai wakiltar jihar Neja ta Kudu a ƙarƙashin jam'iyyar APC, shine ya gabatar da ƙudurin wanda aka yi zama akan shi karo na farko a ɗakin majalisar. To idan dai har aka samu sa hannu akan dokar, to hakan shine zai kawo ƙarshen amfani da injin janareto a Najeriya baki ɗaya. To sai dai kuma har yanzu matsalar wutar lantarki a Najeriya ta zama gado tun iyaye da kakanni, har yanzu babu wani canji. To ma sauraro, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Duniyar Labarai a daidai wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kafin mu sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa 'yan sanda sun kama wani ɗan sanda da yake sama wa masu garkuwa da mutane bindigogi. Hakanan kuma kun ji cewa 'yan bindiga sun sace 'yan bautar ƙasa a jihar Katsina. Daga ƙarshe kuma mun gaya muku cewa majalisa ta yi zaman farko akan hana amfani da injin janareto a ƙasar Najeriya. A madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman Zainab Suleiman da ke jihar Kano Daban Najeriya, wacce ita ce ta kula mana da sauti a yau. Sai kuma Fadila Isiyaku Sabuwar Ƙofa tare da Abu Hamad da ke jihar Jigawa. Sunana Isa Randawa da na gabatar a wannan lokaci nake cewa mu kasance lafiya. Mai kuɗi ka Ke kai ba ka son taimakawa wajen kowa, dukiya ga ta nan wata rana za ka bar ta ka zamgawa, sai magada su ɗauka sai budirinsu har ma da shanawa. Ka gani ka wuce baka aikata alkhairi ba, ba daɗi. Masu mulki suna jin daɗi sai ta mulkar talakawa. Shawara ɗaya ce a yi adalci kawai a yi gyarawa. Lokaci na zuwa duk mai mulki shi na so shi komawa, sai mu juya mu ce masa a'a tun da dai mun ji ba daɗi.